وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على من لا نبي بعده والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala ina son kawo mana bayani ne akan wata fa'ida wanda tana daga cikin abubuwa da ake amfani da shi wajen koran aljani. Yana daga cikin magunguna masu tasiri matuƙa na abin da ya shafi maganin sammu, sihiri da kuma jinnu. Akwai garin magani da ake ce mai haltiti, haltiti ko haltit. Wannan haltiti ɗin ko haltiti ana amfani da shi wajen koran aljani, ana amfani da shi wajen maganin sammu, ana kuma amfani da shi wajen karya sihiri. Kuma ana samun haltiti ne a shaguna na Islamic medicine, wato shagunguna na masu sai da magunguna na musulunci irin su habbatus sauda, zaitun da sauransu. Shi wannan haltiti ɗin ya zo cewa yana sumar da aljani, yana sanya jinnu cikin mawuyacin hali. Akwai garin shi, akwai ƙwayoyin shi kaman dunƙulallu haka, kuma har ma mansa ana samu. To shi wannan garin haltiti a kan shi za mu yi magana. Idan mutum yana fama da iska, ana zuba garin haltiti cikin hayaƙi na jinnu, yana sumar da aljanu, kuma idan ana amfani da shi da safe da yamma ana warkewa. Sannan wanda yake da sihiri ko sammu, ana zuba garin haltiti ana sha. Shansa yana daga cikin, yana da tasiri wajen lalata sammu da kuma koran aljani, shi shan garin haltiti ɗin. Wani lokaci akan haɗa shi da wasu magunguna, wani lokaci a kai tsaye za a ɗan ɗibe shi a tofa ayoyi na shufa ko ayoyi na ruƙa ko a wasu barin ayoyin Alƙur'ani da niyyar neman waraka, a yi amfani da haltiti a kori aljani ko a lalata sihiri ko a yi maganin sammu. Saboda haka fa'idojin shi na da yawa. Ana hayaƙi da shi, misali za ka iya haɗa shi cikin hayaƙi ko a haɗa shi da garin habbatus sauda da garin hulba, a zuba haltiti a yi hayaƙi da shi, ko a cikin hayaƙi mun ba da hayaƙi kala daban-daban, ana iya amfani da hayaƙin da ake yi na magungunan karya sihiri ko na koran aljani a zuba haltiti domin ƙara masa ƙarfi. Shi ana ma zuba haltitin kanshi a cikin garwashi a shaƙi hayaƙin, yana maganin jinnu. Sannan ana sha shi ma wajen lalata sihiri ko kuma sammu da dai sauransu. Saboda haka haltiti yana da fa'idoji sosai. Wannan ɗan somin taɓi ne muka fara kawo muku domin amfanin jama'a gaba ɗaya. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗinsa, ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu jama'a su amfana. Sannan ku danna mana like, ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Mun gode. Wayanda suke neman maganin mu kai tsaye, namban mu na jikin wannan bidiyo, su kira mu lokutan da ake kiran mu, ma'ana daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Tsakanin nan ana iya kiran mu domin karɓar maganin mu haɗaɗɗe kai.